Alaikum. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرضه صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ban ji masu ƙaddamarwa da farko sun nemi afuwan mutane ba, don an daɗe a wannan zama ɗin haka. Ya kamata a ce tun kamar 10 ne aka fara, aka kuma ƙare kila kamar 11 zuwa 12, amma yanzu ga shi har 1 saura, kuma daga dai ba a tashi ba, kuma ga zafin rana. Saboda haka madadin su ni zan gabatar da uzuri daban haƙuri. Ban sani ba ko idan guda biyu suka haɗu yana ƙara ne ko yanzu ya yi daidai? Yawan sha. To wannan kamar yadda bayani ya gabata, taro ne dama ba'adin 'yan uwa wanda suke manyan makarantu na gaba da firamare suka tsara, ɗalibai da malamansu suka yi taro na kamar kwana 3, wadda shekaru 10 da suka wuce an yi shigen irin wannan taro a nan Bajoga. Aka kuma zuwa mu farko ma kafin rufe taron mun fara zuwa nan Barmi ne ran Asabar, aka kammala ranar Lahadi. To wannan karan sai suka shirya taron a Gombe aka yi, aka shirya rufe shi a daidai wannan muhalli za a yi. To shekaru 10 da suka wuce sun yi daidai da shekaru 100 cur da waƙi'an Bormi, wanda aka kashe sarkin musulmi Attahiru da waɗansu ɗaruruwan mutane wanda suke tare da shi, wanda shi Bature ya yi wannan ne don ya tabbatar da cewa shi ya ci ƙasar nan da yaƙi. Domin gaskiyar magana shine baya bukatan yi wannan yaƙi na shishigi, domin shi Attahiru ya bar Sokoto ne da nufin ya fita ya bata, ba ya fito ne da nufin yaƙi ba domin ya je yaƙi Bature, ai ya nufin ya fice ne da ransa. Amma suka sa tsaro a ko'ina akan hanyoyi cewa duk wanda aka gani wanda ake tsammanin shine a kama, kuma kar a bar shi da rai. Har ma sun kakkama wasu wanda sun fahimci cewa za su riski Attahiru ne sai su kashe su. To kuma mutane da dama daga wurare daban-daban duk sun riƙa fita daga garuruwansu suna cimma Attahiru, har ya zamana majmu'a masu yawa suka zo. Don wannan ya tsoro ne akan wani bayani da aka yi masu na abin da zai zo nan gaba, cewa an ba da labarin zuwan nasara, an kuma ba da labarin cewa wurin tudun mun tsira a lokacin su ne tuddan Bima, saboda hankoransa shi ne isa tuddan Bima ɗin. To kuma sun isa tuddan Bima ɗin, amma shi Bature sai isa har ma ya harba igwa. Saboda haka suka bar Bima suka dawo nan Barmi. To kuma sai iso nan Barmi ɗin, sai wannan abin da ya aikata ya riga aikata shi, wanda shi ba ya zo ne yana neman a tattauna ba, ba ya zo ne yana neman ko a yi ko yana ya ma ba da zaɓin a yi masa saranda ne ba, ya zo kisan kai. To ba sa abin da ke faruwa da wannan abin ba, yana mana ihu.
Kamar ga alama ya zo ne yana son ya tabbatar da cewa in dai har zai ba da hujja na kafa sulɗa ɗin shi a ƙasar nan, to sai ya tabbatar da cewa ya ci Sokoto da yaƙi kuma ya kashe sarkin musulmi. Ya ɗauka lazim ne shi haka. Don haka ko da ya ci Sokoto da yaƙi bai ishe shi ba, sai da ya bi sarkin musulmin duk inda yake da nufin ya halaka shi. Kuma abin da yake nan da ya zo ainihin na'am an tunkare shi, ba cikin ruwan sanyi ne ya zo kawai ya sami ainihin mutanen ya kashe su ba. Sun shirya cewa ba gudu ba ja baya, sai dai ko su shahada gaba ɗayansu. Don haka ne kamar jiya ke faɗi, akwai waɗansu da aka ga sun ɗaura ƙafafunsu a bayan ganuwa da igiyoyi, sai aka gawawakin ɗaure da igiyoyi. Wato sun riga sun ɗaura igiyoyi kan cewa za su yaƙi ne sai dai su mutu, amma ba za su faɗi wurin ba. Har ma aka ce wanda ke ba shi kwamandan da ke ba Lugard labari ya ce ya ga wani abin al'ajabi na wani mutumin da ya hau kan ganuwa, shi bai ja baya ba har aka harbe shi. Sai a majin shi Lugard yana comment akan wannan, sai ce ai mutum 40 sun yi irin wannan a Sokoto, wato sun tsaya kan ganuwa sai dai ko aka kashe suna kan ganuwa ba su ja baya ba. To irin wannan bajinta da su suka gwada da kuma irin muguntan da shi kuma Bature ya gwada, ya nuna ramzi ga abubuwa biyu. Nasu sadaukarwan da ya nuna sadaukarwa a kan abin da suka yi imani da shi, da cewa su kuma ba za su taɓa ma Bature saranda ba. Shi kuma Bature ya nuna a shirye yake duk irin muguntan da zai iya yi, in dai har zai tabbatar da cewa ya kafa mulki a wannan ƙasa. Kuma abin da ya faru kenan. To dalilin da ya samu yanzu ya zama muke taro kamar irin wannan kuma a wannan muhalli, ganin cewa su al'umman ƙasar nan sai aka waye gari kamar ma sun manta da wannan abin da ya faru, ko ma ba su ma sani ba. Kai ka ce ba abin da ya faru. An ɗauka kamar Bature ya zo ne cikin ruwan sanyi, ya zo ƙasar nan, aka ce mashi barka da zuwa Bature, sannu waye ya ci gababbe mai ilimi mai adalci. Aka ya zo ya kakkafa adalci. Haka abin da ya faru kenan? San ba haka ba ne. Ya zo ne a nan ya gwada mugunta irin wadda duk yake iyawa, don shi ya fi mu da wannan. Ban sani ba ko me ya faru. In ma ya fi mu da wani abu, ya fi mu ne da fasahar mugunta. Shi ya yi bindiga, ya kuma yi igwa wanda yakan harba ya rara kirani ya kashe mutane da dama, amma bai fi mu da ilimi ba, bai fi mu kuma da wayewa ba. Bilhassan ma mu a wannan fagen mu mun fi shi, ya kuma san da wannan. Ya amfani da makami ne ya yi mana, in ma da abin da ya fi mu da shi shine mugunta, shi mugu ne, amma ba wai yana da addini ne ko yana da ilimi ko yana da wayewa ba, kamar yadda mutane suka raya. To yanzu yau da kullum da abu ya nisa, ba kuma nisa matsananci ba, yau shekara 110 an sami kamar karnoni uku zuwa huɗu. Duk wanda suka halarci wannan yaƙin suka gani duk sun riga sun gama wurwucewa. 'Yan shekarun baya kaɗan akwai waɗanda suka ga waɗanda suka ga yaƙin. 'Yan shekaru baya can kuma kaɗan, kamar shekaru 60 da suka wuce, za a sami wanda suka gwanjin wanda ainihin aka yaƙin suna da rai, suna ƙananan yara, da kuma wanda ma aka yi da su. Amma yanzu waɗannan duk sun riga sun ƙare, yanzu 'ya'yansu ma sun ƙare, yanzu sai jikoki, jikokin ma sai nadira, sai dai yanzu a ba mutum labari kawai abin da ainihin shi sai zai a ba labarin abin da aka ci. Wanto me ya janyo shekaru ba su yi nisa ba cikin karnoni uku zuwa huɗu, wato tun a ce kakanni, iyaye, ‘ya'ya, jikoki, ko kuma ce karni kamar huɗu kenan.
Tun a lokacin iyayen kakanni ya zuwa kakanni ya zuwa iyaye ya zuwa ga mu a wannan marhala tamu, mu ne kaman hula na huɗu daga gare su. To mai janyo ne yanzu ainihin aka manta wannan, har aka ɗauka yanzu abin da suka kafa kamar wani abu ne da ya zo ya zauna daram, kamar wani abin kirki suka kafa wanda yake kuma ya zo ne ya zauna, kuma mun amshe shi ne hannu biyu. Yanzu abin da muke biɗa shi ne ya zama mun ci gaba a hanyar da suka turawa suka ɗora mu a kai, mun zama turawan mu ma mun turanci. 'Yan shekarun baya da wanda ake mana kenan, cewa abin da muke buƙata shine mu ma mu zama kamar turawa, don mun ci baya ne ta fannin ilimi da kuma ainihin fasaha da irin ire-iren wannan. Ana ta mana da'awan cewa yanzu mu ma mu gasa ne a ciki har ya zama mun yi kunnun doki da wasu mu, har ma mun yi daidai da su. To amma shi Bature ya san cewa lallai abin da ya kawar ya kafa mulki ya fi nasa. Ya san ya kawar da addini, ya kuma san addinin ya fi nasa. To kuma ya yi mafarkin cewa watan wata rana zai kawar da addini ne, ko kuma addinin ya zama suna kawai. Bilhassil ma a wasu wurare an gwada, an so a maida addinin ma in ba za a ɓatar da shi ba sam sam sam, a komar da shi ya koma yadda nasara ke nasaranci, ya zama su ma musulmi haka suke musulunci. Bilhassil ma a wasu ƙasashe ba a nan ba, sun gwada yunkurin maida addinin musulunci kamar tamkar yadda ake kiristanci. Wannan yana cikin abin da ya dan ba mu matsala tun farko ma ba a zo da wuri ba. Sauti an ce ya ƙi, to gashi kuma yanzu bai yi din ba. Al misali, a Turkiya an yi ƙoƙari da ƙarfi da yaji a mai da mutane turawa. Aka ce musu suturorinsu ma dole su sa irin wanda turawa suke sawa, kuma Alƙur'ani dole a karanta shi da harshen Turkanci, a daina karanta shi da Larabci. Sallah ma a riƙa yi da harshen Turkanci, har kiran sallah ma aka hana kiran sallah da Larabci, sai dai a kira da harshen gida. Aka yi ƙoƙari kuma har ma an sa kujeru a masallatai, har ma an zo da kayan busa da kiɗa, wato za a riƙa busa ne ana kiɗa kamar yadda yake a cocina. Sai a mai da shi addinin musuluncin ya koma yadda Kirista suke kiristanci, sai saboda domin a sami karɓuwa ga yammacin duniya, a zama yammatawa. To shi ko wannan al'amari, ya Allah. Ban sani ko wuta ne ke ɗaukewa? Wuta take ɗaukewa ko? Waya? An taka wayan kenan. Wasu sun zauna akan wayan ne? Akwai wanda suka zauna akan waya? Don koya suka yi motsi za su ɗan zamar da waya ɗin. Generator yana season ne ko? To shi kenan, yanzu dai muna da matsaloli tun da ke ga ƙasar da muke ciki. Kun ga mayan daga cikin abin da za mu yi cewa, amma ka ɗauka komai lafiya lau, yanzu ka ga abin da aka koma. Komai ya ƙi zama lafiya ɗin. Na'am, ya ilahi. Ya Allah. Na'am, nan ba a yi wannan shigen irin abin da aka yi a Turkiya ba, amma da suna iyawa da sun yi. Alal misali, tun a nan masu riƙa faɗa suka ce suna jira ne, lokaci suke jira. In sun kawo wani abu wanda suke son a yi, in sun ga ba zai yi ba sai su saurara, su ce lokaci bai yi ba. Wannan a fira da wani sarkin musulmi da turawa suka naɗa yake ba da bayani, yake cewa shi bature yana da wayo. In ya ci ya ba da umarni, in aka ce mishi lallai aka yi wannan, mutane za su yi bore. Allah ya sauke. Sai ya ce to a saurara, sai ya jira bayan kamar yawansu shekaru, sai ya waiwaya ya sake umurtansu da cewa to yanzu ai kaza. Idan suka ce masa ba zai yiwu ba, sai ya saurara, sai kawo wani abu da ke ƙasa da shi wanda za a iya masa.
Kama kama a hankali. To har ma wannan naji wani sarki na faɗi, sarkin wani gari, ba zan ambaci sunansa ba. Ya ilahi ya karim. Na'am, to afuwan mu, an sami matsalar shi janareta ɗin ne, an tada wani ne yanzu. Da fatan Allah ya sa mu kare dai da wannan ga lokaci ya ƙure. Wato abin da nake cewa, ina ba da labarin abin da wani sarki yake faɗi ne, yake cewa sun taɓa gaya musu lokacin shi bai zama sarki, yana ƙaramin ma'aikaci, ƙaramin ma'aikacin NA. Su turawan suka ce musu, yanzu muna tarbiyyan waɗannan mutanen ne da kuke ce ma'arna, muna tarbiyyansu ne, nan gaba sai mun tsora su a kanku, sai shugabanci ya koma hannunsu ko kuma kun zama bayansu. To dai da yake manufansa kenan, in ya ga ba zai yi ba, da yana iyawa tun farko da ya sallada su ma akan mutum asali, domin a wa'yansu wurare da ya ji abin da yake, saboda ya iya yiwuwa masa. Nan ne da ya zo ya ga ba zai yiwu ba saboda ƙarfin musulmi da yawansu, bai iya sallada wasu akan su ba, amma yadda iya ya iya. Dubi Senegal, inda ainihin kusan zallansu musulmi ne, amma da ya sami iyali guda ya kiristantar, sai ya miƙa mulki hannunsu kuma ya zauna. Dubi sauran ƙasashen Afirka ta Yamma, duk bincike nuna duk ƙasashen Afirka ta Yamma, har da su Liberia da Ivory Coast da su Benin Republic ɗin nan da Togo da duk ƙasashen Afirka ta Yamma, tun daga Najeriya har Mauritania, duk gaba ɗayan ƙasashen kowane musulmi suka fi yawa. Amma wasu ƙasashen da yawa ba ma za ka ɗauka akwai musulmi ba. To yanzu ma ana nan mun kai marhalan da yanzu a ƙasar nan za ka ɗauka tamkar ma ba ma musulmi a nizamin gudanar da ƙasa. Kunna dai talabishin ɗin Najeriya ka gani, za ka ɗauka ba ma ƙasar musulmi ba ne. Ni da kaina akwai wani ɗan Somaliya da ya ɗauke ni a mota, yana a birnin London, yana tuƙa taksi. Ya gani da rawani, sai ya man, ya duba ka, sai ya man larabci irin nasa, ya ce, "Min aina Sheikh?" Na ce, "Min Nigeria." Sai da ya ce, "Nigeria ne? Akwai musulmi a Nigeria ne?" Ya ce shi bai taɓa ganin musulmi ɗan Nigeria ba. Sai na ce masa akwai, amma ba su zuwa nan su yi ayyuka irin kamar wanda kake yi ɗin nan. Ba su zuwa su tuka taksi ko su yi su ayyuka irin wannan. Kaga musulmi ya zo nan, ko dai ya zo ɗalibta ne ko ya zo aiki. Amma shi yasa ba, ya ce shi bai taɓa ganin musulmi ɗan Najeriya ba. To yanzu surar da ake bayarwa na al'umman ƙasar nan shine ƙasa ce da ba ruwanta da musulunci. To sai kuma aka wuce nan, sai aka zo aka marhalan da aka ɗauka yanzu kuma musulunci shine abokin bagaban ƙasa. Yanzu ƙasar nan tana buƙata officially hukumomi su rugurguza musulunci ne don ƙasa ta zauna. To kun ga wannan matakai ne na tun asasin mulkin mallaka wanda ya kafa, yake tunanin in abin bai yiwu ba zai iya jiran lokaci. To yanzu duniya ma gaba ɗaya kusan al'ummar musulmi sun naɗa farkawa, sun ankara cewa ashe ba tafiyan ya tafi ne ba. Su duniyan kafirci yana kallon duniyan musulunci a matsayin abokin gabansa, kuma yana ganin cewa tunda kokawa aka yi shi ya yi galaba, kuma ya san bayan wani lokaci za a iya galaba a kansa. Kamar yadda wani batu da yake rubutawa a dari ɗinsa yake cewa yana da wuya wanda ya mulki ka ce masa bawa. Ba zai a ce mutanen da suka mallaki duniya ku dawo ku ce musu bayi ba, suna nan da ji a cikinsu, suna da izza cewa su ba bayi ba ne. Na'am, an salatu akan mu, mun yadda an salatu akan mu da ƙarfin tsiya, an dankara mana abin da ba mu yadda ba da ƙarfin tsiya, mun kuma zauna a da shi a da ƙarfin tsiya har ya zuwa yanzu ɗin nan. Amma ba yana nufin mun miƙa masa wuya ba ne, ba mu yi saranda ba, ba mu kuma saduda ba, kuma ba mu fidda rai ba. To al'umman ƙasar nan da zaran kai maganar addini zaka ga su dandanan sun gane cikin gajeren lokaci. Saboda mene? Saboda addini ya taɓa kafuwa ana. A wayansu mutane da muka sai ana batu, kana batun kafuwa addini, ba su a ganewa. Sai ka daɗe kana musu bayani, saboda su addini bai taɓa kafuwa a wurin. Muku a nan ya kafu daram, ya kafu. Kuma baturin mulkin mallaka ya zo Ya ci mu da yaƙi, ya dankara mana abin da ba mu so. Kuma har tun wancan lokacin har ya zuwa yanzu bai mu gushe ba muna tunanin komawa ga abin da muka gada. Muna so mu koma asalinmu, ba mun yarda da abin da aka dankara mana ba, kuma mun karɓe shi ba ne. Kar kuma mutum ya ɗauka shirin da ya ji an yi ya ɗauka shi kenan. Kar kuma ya ɗauka yanzu yadda ya tsawwala lamari ya maida yana nuna musulunci a matsayin mummunan abu, yana nuna shi a matsayin addinin tashe-tashen hankula da kashe-kashe, ya nuna cewa musulmi su ne kawai suke su ne kawai masifa da ke duban ƙasar nan, kuma musulunci shine babban bala'in da ke duban ƙasa, kuma maganin shine a kawar da shi. Kada ya ɗauka cewa wannan abin da yake faɗi in ya yiwu a bisa doka ba yana nufin ya karɓo a ƙasa ba ne. Al'ummar musulmi addinin suna nan a zukatansu, suna da imaninsu, an hana su addini ne da ƙarfi, an hana su masu shari'a ne da ƙarfi da yaji, amma imaninsu na tare da su. To abin da nace wa asali wannan kamar tunatarwa ne muke cewa, to wai me aka yi ne su mutane suka manta wannan? Har kamar kai ka ce biki aka yi ma, aka yi marhaban da bature, aka ce mashi barka da zuwa, aka amshe shi hannu biyu, alhali an manta da irin abubuwan da ya yi, rugurguza garuruwa ya yi da rusa da ruguje ganowoyi da ya yi. Don yana cikin dokan da ya yi, ya ce daga yanzu haramun ne, ya haramta barin ganuwa a kewaye da gari da sake gina ta koyin mata yaɓe. Ya hana a gina sabuwar ganuwa, ya kuma hana a gyara ganuwoyi. Kai bilhassil ma ya je da bulldozer ya bubbuge ganuwoyin garuruwanmu. Don kai to dai ina kake gani sun sa bulldozer ne wannan na san ba ina na gani ba, amma mun ji daga wanda suka gani tun muna yara cewa ainihin bature ya zo ya rugurguza ganuwan Zariya. Don akwai wuraren da muke zuwa har muna ganin yaɓe da shaidan hannu muna ƙananan yara, kuma amma an hana a sake, saboda yana ganin ganuwa ɗin na ɗaya tana tunatar da mutane suna da thakafa kafin ya zo, na biyu kuma za su ba su kariya ko da za a yaki a wannan lokacin, don ya tabbatar da cewa ya kawar da wannan yawan. Kuma ya naɗa sarakuna waɗanda yanzu sai mutane suka ɗauka suna da sarki. Na fada na sarki ne yana nan na da shi ɗin ne, kuma jinin sarki aka ɗauko aka sa, amma ya yi nazari sosai tun kafin ya shigo ƙasar nan. Ko ina sai da ya je duba, in ya ga tsakanin sarki da ƙaninsa akwai rigima, to sai ya haɗa kai da ƙanin a rusawa. In 'ya'yan ammomi ne sai a kawar da wancan a ɗora wannan. Haka ya dunga kun ya ga gidan sarauta biyu ne, sai ya buge wancan ya ɗauko wannan ya ɗora don ya masa aiki. Kuma duk wanda ya ɗora wanda bai masa aiki ba cire shi yayi. Don haka ne ma hawa suka yi ta ɗan gunaguni cewa ya aka yi mana ziyartar wani sarakuna a Lakwaja, har da wanda bature yana san shi tun da ya fitar da su ba su dace da bukatansa na tabbatar da mulkinsa ba ne. Saboda haka su ma gwarazan ja da bature sai ya zama fada tana nan kamar yadda take da, kuma yanzu ga sarki jinin sarki na da, kuma yana shiga irin na sarki na da, ya sa riga babban riga ya rawani, kuma a ce sarki ya ce kaza, ko ba haka bane? To amma bature yana bariki, shi ke aiko da umarni ya ce a yi kaza, sannan a ce a yi shela, a ce majama'a sarki ya gaishe ku, bayan gaisuwa abin da ya ce muku ya ce a yi kaza. Sai ka samu a yi kazan nan daga ina ya bullo? Daga bariki. Bature mai jan kunni yana can bariki, sai ya aiko ɗan saƙo. Dama akwai ɗan saƙon sarki, akwai ɗan saƙon bature. Saboda haka nadiran kake ganin sarkin ma a fada, ɗan saƙo ne zai je a gaya masa kaza kaza, ko a kira sarkin da daddare, ko kuma bature ya zo cikin dare, a yi kaza a yi kaza, shi kuma ya ce sarki ya gaishe ku, bayan gaisuwa abin da aka yi muku yi kaza. Sai su ce sarkin musulmi ya umarce su. Nan ko bature ne ya umarce su. Ya yi wani mulki da ake ce mishi mulki mai shamaki, indirect rule, mulki mai shamaki. Wato gashi kana ganin wani a gaba, amma kuma ana murɗa kambunsa ta baya. Akwai mai murɗa masa kambu, in ya ji zai wani zarɓai sai ya taka masa burki ko ya gargaɗe shi, in ya ne mai burtse sai ya fitar da shi ya sa wani.
Saboda haka fi'ilan kaga shi ke mulki kenan. Tun ana yin wannan ma har ana nan aka zo ƙwalo-ƙwalo ya tabbata cewa yanzu fadojin sun zama fankuna. Yanzu ba sa cewa ma, ba a cewa sarki ya gaishe ku, bayan gaisuwa ku yi kaza, ba ma a cewa wannan. Yanzu kai tsaye ba wa'yansu ne wakilan Turawa ke gudanar da abin. Kai kuma sai ya zama ma kai tsaye baturen ya zo kansa. Yanzu wannan lokacin ma yanzu kai tsaye gudanar da komi ba daga nan ƙasan ake shirya shi ba, daga waje ne ake zuwa. Don haka ne ma suka ga cewa abin da ya fi alheri shine su talauta mu, su kuma haddasa mana rigingimu, su tabbatar da cewa ba mu zauna lafiya ba, kuma muna fama da yunwa da cututtuka. Sai yasa ya zama ga mu da arziki amma muna fama da talauci. Kuma yanzu sai aka ce babban abin da ke damun mu a yanzu shine al'amarin tsaro. Yanzu muna fama da tsaro ne, ba mu cikin kwanciyar hankali, ba don komai ba domin shi ya tabbatar da mulkinsa ya kafa. To haɗuwanmu a nan ko ba komai ya nuna cewa ashe ba mu manta da asali ba, ashe ba mu manta da sadaukarwar da waɗannan mutanen suka yi ba don kyaman mulkin bature. In ma an manta, yanzu za su ga cewa ashe ba a mantar ba, ba a manta da wannan ba. Don ba zan na faɗa wannan, akwai lokacin da wani ba Amerika da ya wani rubutu dangane da Najeriya ta Arewa, har ma suka ɗauke shi kamar wani gwarzo, suna ta gayyatan shi yana musu jawabai kan game da wai Najeriya ta Arewa mai kaza kaza, har su ɗauka wani gwarzo ne mai ilimi. To lokacin da ya ji za mu yi fim dangane da Ɗan Fodiyo, to sai ce lalle ya ce ma hukumar lalle a hana wannan fim ɗin, saboda ya ce kamar yadda ya ce mun yi nasara wajen mantar da mutane Ɗan Fodiyo. Sun manta da Ɗan Fodiyo, sun ɗauka Ɗan Fodiyo sarki ne. Kuma kamar yadda ya ce mun kuma nasara wajen mantar da su Ahmadu Bello, mun mai shi sun ɗauka Ahmadu Bello sun manta da shi. Saboda haka an manta da, in ma an manta da arewanci da arewa, an manta kuma da musulunci. Saboda haka yanzu an mai da mutane kamar shanu, ana kaɗa su kawai yadda aka ga dama. To sai ce wannan fim da za su yi, su za su nuna Ɗan Fodiyo ne a matsayin malami, malamin addinin musulunci. Wannan kuwa haɗari ne, don zai dawo da wannan fodiyanci ɗin. Saboda haka har aka aiko wai daga fadan sarkin musulmi, wai wannan fim ɗin ya kamata mu kawo a bayanin menene za mu yi, a ba mu izini me a kawo tsarin duk a yadda ake son a fim ɗin, a kawo script ɗin su gani. Ka ce ai script kafin ba a rubuta shi ba sai da aka tuntuɓe ku, har ma aka ce ku ba da abin da kuke da shi na tarihi kuma kuka bayar. Lokacin ba su san haɗarin abin ba, sai da maginantansu na waje suka gaya musu haɗari ne. Kuma sai da aka kai jami'ar Ɗan Fodiyo sashin tarihi, aka ba su tarihin, suka tattara, suka yi nazarin shi, suka tace, suka fidda abin da suke ganin ba tarihi ba ne, suka kwakwafa wanda suka tabbata tarihi ne, a kan shi muka rubuta. To me kuke kuma buƙata a baku? To sai kuma suka dawo da ta wata hanya, wai zai kawo tashin hankali, wai sha'anin tsaro, don har ma sun turo man da wani babba a tsarin security ɗinsu daga Abuja, cewa wai masarautar Sokoto sun yi kuka dangane da wannan fim da za ku yi, cewa sun ga cewa suna tsammanin in an yi fim ɗin zai kawo tashin hankali. Saboda haka a fuskacin tsaro suna ganin ya kamata kada ku yi. Na ce wani tashin hankali? Wai saboda kun da ra'ayinku ya bambanta da irin nasu. Na ce nasu na yanzu koko na Ɗan Fodiyo? Suka ce na Ɗan Fodiyo ɗin, wai kun bambanta da Ɗan Fodiyo, saboda shi Ɗan Fodiyo sunna ne koko shi'a ne? Sun ce to Ɗan Fodiyo musulmi ne, mu kuma musulmi ne. Shi illa iyaka. Kuma dangane da cewa za a ɓata, wai za a ɓata kamannin Ɗan Fodiyo, dangane da ɓata kamannin Ɗan Fodiyo, duk waɗanda suke fim ɗin, har da wanda zai fito a matsayin Ɗan Fodiyo a fim ɗin namu, shi ma jinin Ɗan Fodiyo ne. Kuma haka nan duk waɗanda suke fim ɗin, daga jinin Ɗan Fodiyo sai jinin almajiran Ɗan Fodiyo wanda ya ba tuta. To wane ne zai ɓata kamannin kakansa? Sai suka yi turus, ai ba ai su ba su san abin haka ba ne. To da ba su sake dawowa ba. Amma ni ban gaya musu na sani ba. An umurce su ne saboda ainihin can waje sun ga cewa su suna ganin cewa fim ɗin zai fito da Ɗan Fodiyo a matsayin malami.
To kuma sun ƙoƙari, har ma sun ƙoƙari sun nuna cewa ainihin abin sarauta ne, an manta da abin. To yanzu don su sani, albishir zan musu ko zan ba su tsoro ne? Don su san cewa gaskiyar magana shine wannan abu ba mu manta da shi ba. Ba mu manta da cewa a wannan mahalli kafin ku kafa gwamnatinku sai da kuka yi dala da gawakin kakanninmu, jibga su aka yi himi, wasu na kan kamar yadda kuka sani, kuma har sun cinna musu wuta. An nake cewa masu drama, ai ba ku kawo tutan Ingila ba, kuma don sun kafa tutan Ingila. Sun yi wannan ne don su tabbatar da cewa sun gama da wannan nizami har abada, ya mutu kenan murus. Yanzu sun kafa nasu. Yanzu kuma lokaci ya zo da in ma kai baka san wannan ba yanzu, ai ba za ka rasa gane abin da ke faruwa yanzu. Lokaci ya yi da kuma yanzu za su ɗago da waɗansu waɗanda suka sami kakanninsu na tafiya tsirara. Duk bature ya zo ya sami mutane biyu, ya sami masu addini da ilimi, ya sami kuma wasu suna tafiya tsirara. Ba mu ce ba wa'annan ba, akwai. To yanzu jikokin masu tafiya tsirara yake yanzu su ne akan mulki. To kuma duk lalacewa mu yanzu har ma wasu suna cewa sai su, wai sai mai fitsari a tsaye. Sun lalacewa. Sannan kuma sun bullo mana da abubuwan da za su rarraba kawo kan al'umma daban-daban. Sun ba mu rigima a tsakaninmu, sun rarraba masallatai, sun yi ƙungiyoyi, sun yi wannan, sun yi wannan. Saboda mene? Yanzu mu shagalta da kanmu, sai ya zama har abada addini ba zai rago ba. To kun yi ƙarya. Addini yana nan a zukatanmu. Saboda haka duk wanda ka je yana ƙoƙarin ya nuna cewa wannan al'amari na suwane ne kuma bayan na suwane ce ne da shi, to karen bature, domin karen bature ne, domin yana neman abin da bature ya zo ya tabbatar ya tabbata. Kuma waɗanda ya ga jikokin wanda ya samu suna tafiya tsirara, ba su da addini, suna laye da mutum, su ya ba addini ba mu ba. Kuma yanzu su ne ake ƙoƙari a sallada a mai da addinin musulunci shi abin abokin gaba ne. To ta yiwu in ya ga wannan ya ce to lallai tun da dai addinin musulunci ne ya fara dagowa, to yanzu a kurɗa a ce eh za a dawo da addinin, amma a tabbatar irin addinin da aka dawo da shi ba irin na ɗan Fodiyo ba ne, wani iri ne daban. To na ji a batun masu waƙe nan sun faɗi cewa wani mai waƙe na cewa ina ne a Tahiru ya sami labarin sadaukarwan Imam Hussein. To sai mu ce ai kun yi rashin sa'a ko yanzu makiya, kun yi rashin sa'a, waɗanda suka san ma'anan sadaukarwa su ne suke wannan aiki. Sadaukarwan Imam Hussein a falalin Karbala, wanda ya rayar da addini, wanda ya sa addini bai mutu ba, ya sa kuma magoya bayansa yanzu su suka ga cewa to sadaukar wanda wasu suka yi a wannan falali da muke zaune a kai, aka zubar da gawawakinsu, shi ma jininsu ba zai tafi a kawai ba. Jini na mutane da kuka shekar nan ba zai tafi a kawai ba. Ainihin addini insha Allahul azim kaman ya dawo. Muna fata Allah ta'ala ya ji kan bayan Allah waɗanda aka kashe a wannan falali, wanda kaburburansu ne nan ke shaƙe a wannan wuri, wanda kashe sun ne ya zama kamar asasin kafa gwamnatin Bature. To mu kuma ainihin mulkin Baturen yanzu ya kawo ƙarshe insha Allahul azim. Muna shelantawa cewa ya ishe mu haka nan, mun gaji da dakon kafirci, mun yar. Kuma wani bai isa ya dankara mana ba. Muna fata Allah ya ji kansu da rahama, mu kuma muna fata Allah ta'ala ya taimake mu da taimakonsa, ya kiyaye mu da kiyayewansa, ya raya zukatanmu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ya ba mu ikon bi, ya kuma tabbatar da zukatanmu dugaduginmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa kan al'umman musulmi, ya dawo mana da wannan addini namu, ya nuna mana lokacin da tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Za ta filfila a ƙasar nan, kuma ya nuna mana lokacin da ba za a yi komai ba a ƙasar nan sai an ce Allah ya ce, manzonsa ya ce. Akwai wata dattijuwa a nan da aka ce ta ce ko tana roƙon ko za mu aza harsashin ginin Barmi. To na ji an ce mahukumtan Bajoga suna jin tsoron Barmi ta tashi. Sun daɗe wasu suna jin tsoro, ai an ba su labarin nan da duk Barmi ta tashi wai Bajoga za ta mutu. To in ma kana tsammanin haka nan ne, yanzu ina Bajoga ina nan? Ina tambaya ne, ina Bajoga ina nan? Duk wuri ɗaya ne, ko ma an ƙyale kuma kuna nan Bajogawan za ku gan ku a nan, saboda ana yawa ne, za a yi ta ƙaruwa. Saboda haka rayuwan wannan muhalli rayuwan Bajoga ne, ba mutuwanta ba. Amma na san mahukumta suke faɗin wannan, ba talakawa ba. Don talakawan gari su mutanen Barmin ne, ai mutanen Barmin ne suka koma Bajoga, ba wasu ba, in su mutane ne. Saboda haka bayan da za a yi su ce tashin Barmi mutuwan Bajoga ne, tashin Barmi rayuwan Bajoga ne. Domin Bajoga ita ce Barmi, Barmi ita ce Bajoga. Saboda haka Barmi kam insha Allahu azim kamar ta dawo ta zama gari. Aka ce a wani rubutu Bature yake cewa daga nesa, yana ba da bayanin Barmi, ya ce daga nesa, wannan Bature ke rubuta shekara sama da 110 da suka wuce, ya ce daga nesa kana hango kyawawan gine-gine na wannan birni. Da Ingilishi abin da ya ce beautiful architectural design ko architectural buildings na garin, wanda yake nufin a wancan lokacin gine-gine ne masu kawa masu ban sha'awa ake da su, wanda yanzu wannan ilimin wannan ginin ya mutu. To insha Allah garin ko sai ya dawo da kyawunsa, ya rayu, ya zama da, ya rayu da mutane. Kuma zaman mu nan ma kamar raya shi ne, don me ke raya gari? Ko gaya mini me ke raya gari? Mutane. Yawa, insha Allah. Na wani mai waƙe na ce yawan mutane shine kasuwa, a raba shi da tarin rumfuna. To insha Allah wannan gari kamar ya tashi, domin suna ganin in ku har ya dago, suna ganin to au yana nufin kenan za a dawo da ba, to ba ma ba tashin gari a matsayin mutum ya zauna kawai ba, a matsayin ruhin abin da ya sa garin ya mutu. Me yasa garin ya mutu? Bature ya kashe shi ne a matsayin ya kafa mulki, saboda haka yana gudun kada ya dago ya zama mulkinsa ya kawo ƙarshe. Ran da ko kaga mulkinsa ya kawo ƙarshe, dole gari zai tashi insha Allah. To da yake lokaci ya ƙure, insha Allah mun riga mun cinye lokacinmu, za mu yi fatan Allah ta'ala ya nuna mana na wa'yansu shekaru masu zuwa. Don mun zo nan shekaru 10 da suka wuce, kuma ba mu san kowane lokaci kuma in muna fata Allah ya sake dawowa da mu, kuma na fata wannan ya nuna mana wannan buri na ganin cewa an dawo da gari. Ba kawai an dawo da gari ba, an dawo da ruhin abin da aka kashe garin saboda shi. An dawo da tunanin waɗanda suka sadaukar da rayukansu, wato na ganin cewa mulkin Bature ya kawo ƙarshe, suna ganin da su karɓi Bature gara su yi shahada. To muna fata mu ga cewa abin da suka mutu domin sa ya dawo, shine addinin nan insha Allahu azim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.